Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A rahotannin da muke samu kuma, hakika masana sun yi bincike kan cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da saurin arzikin ƙasa yake zuwan mata. A baya-bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar, ƙasar ta Nijar ta afka rashin tattalin arziki, wanda ta kai cewa wasu ƙasashen da dama suna tallafawa ƙasar ta Nijar da kuɗi domin dawo da tattalin arzikin ƙasar. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiani ya fara gabatar da ayyukansa a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A da dai ana fita da fetur daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar kimanin duro ɗaya, amma a yanzu kuma ya kasance ana fita da fetur daga ƙasar ta Nijar da yawa. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya ma baki ɗaya. Hakika masana sun yi bincike sun tabbatar cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da saurin arzikin ƙasa yake zuwan mata. A dai baya bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar, ƙasar ta Nijar ta afka rashin matsanancin tattalin arziki, wanda ta kai cewa wasu ƙasashen a gefe suna tallafawa ƙasar ta Nijar da kuɗaɗe domin dawo da wannan tattalin arzikin da ta rasa a juyin mulkin da ta yi. Duk da dai kowace ƙasa in dai ta gabatar da juyin mulki, komai tsayawa yake cak a daina komai, amma kuma a yanzu an ci gaba da harkokin kasuwanci a ƙasar ta Nijar, ta kai cewa yanzu suna ta sarrafa fetur ɗinsu a ƙasar ta Nijar, suna siyar da shi a kan farashi mai sauƙi. Don a kimanin da ake farashin man fetur a ƙasar ta Nijar ya ɗan fi na ƙasar Najeriya sauƙi. To ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.